بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وارحم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم ناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A satin da ya gabata mun karanta hadisin Umar bin Khattabi wanda ke bayani akan imani da musulunci da ihsani. A yau kuma za mu shiga babi na biyu, fi awsafil imanil kamil, a cikin sifofin cikakken imani. Imani yana da rissa da yawa, wani ya fi wani imani, kuma imani ayyukanka da abubuwan da kake yi su za su tabbatar da yawa ko kuma ƙarancin imaninka. An Anas bin Malik, an karɓo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. La yu'minu ahadukum, ɗayan ku duk ba zai zama mai cikakken imani ba,
hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya zamanto ni ne abu na farko a zuciyarsa, sai ya zamanto ni ya fi so, min walidihi, daga mahaifinsa, wa waladihi, da ɗansa, wan nasi ajma'ina, da dukan mutane. Rawahu Shekhani wan Nasa'i. Buhari da Muslim da Nasa'i suka rawaito wannan hadisin. Madmunin hadisin shine soyayya ita take jayo da'a. To idan har kana son wani fiye da manzan Allah, to ta yi ka yi wa wannan da'a fiye da da'ar da kake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan har manzan Allah shine mafi soyuwa a gurinka, ba abin da kake so duniya fiye da annabi, ka fi son annabi akan mahaifinka, ka fi son annabi akan ɗanka, ka fi son annabi akan kowa, to mahaifinka ko ɗanka ko wani daga cikin 'yan adam ba zai sa ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ko duk wanda ya bi manzan Allah, wanda ya da'a ga manzan Allah, to ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum tadkhuluna jannata illa man aba. Dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka tambaye shi kuma ya baya Rasulullah, wa zai kiya manzan Allah, wa zai ki shiga aljanna? Yace: man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda duk ya bi ni yayi min da'a ya shiga aljanna, wanda ya ƙi bi na kuma ya ƙi shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala cewa: in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuke son Allah, to fattabi'uni. Kaga ya musu, ya manzo Allah, in da gaske kuke son Allah, to fattabi'uni, ku so ni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku. To soyayyar Allah tana ƙarƙashin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sabawa annabi sallallahu alaihi wasallama sabawa Allah na qat'an qat'an. Shi ko biyayya kamila ba ta samuwa sai da soyayya khalisa. Idan kana tsoron mutum, za ka yi mai da'a, amma fa gaban idon shi, kuma da'ar da za ka yi da'a ce kawai ta gabbai. Amma idan kana so, za ka yi da'a daga zuciyarka. To idan da'ar ta fito daga zuciyarka, to za ka yi ƙoƙari ya zamanto babu kuskure a cikin abin da za ka aikata. Amma idan za ka yi biyayya don tsoro, to duk inda ka samu dama, duk inda ka samu dama, sai ka cusa wani mugu abu ciki, saboda babu soyayya, tsoro ne kawai. Wa anhu, har wayo an karɓo daga Anas bin Malik, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kala, ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
La yu'minu ahadukum, ba wanda zai zama mai cikakken imani daga cikin ku, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so ma dan uwansa, ma yuhibbu li nafsihi, abin da yake so ma kanshi. Wannan hadisi na farko yana koya mana biyayya ne. Hadisin wannan na biyu yana koya mana abin da ake ce ma kamar community belonging, kamar zama a cikin al'umma. Ya ya kamata ku zauna a cikin al'umma? Ya zamanto duk abin da kake so ya same ka, shi kake so ya samu dukkan afradul umma. Kowanne ɗaiɗaiku daga cikin al'umma kana son ya zama irinka. Idan ka zama haka nan, to idan ka samu alkhairi za ka kawo al'umma ku shi. Idan ka kawo mutane al'umma ku alkhairi, sai alkhairin al'umma ku ya yawaita. Idan alkhairin al'umma ku ya yawaita, sai nauyi ya sauka a kanka kuma ka huta. Misali, a ce a garin ku kai kaɗai ke iyawa, to kowa taso kai ɗin yake nema. Sai ya zamanto baka da lokacin hutawa kuma baka iya biyan buƙatar al'ummar garinku. Amma yanzu ka iya, sai ka koya wannan, ka koya wancan, ka koya wancan, ka koya wancan, sai ka samu lokacin da zaka je gida ka kwanta ka huta, kuma bukatun al'ummar garinku su biya, saboda masu biyan bukatun sun yawa. An ce lokacin da Turawa suna so su yaƙi Andalus, suka zauna suka ce matuƙar ba mu yaƙi wannan hadisin ba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ba za mu taɓa yin nasara akan musulmai ba. Sai suka ce to ya za mu gano cewa mun yi breaking wannan? Na farko dole sai mun samu munafukai. Daga nan aka samu abin da kira istishraq, orientalism. Mutum ya zo daga cikin wanda ba cikin ku yake ba, amma ya nuna cikin ku yake don ya fahimci sirrinku ya kuma sa da sisa a cikin ku. Istishraq. Daga cikin mustashriqin akwai mutumin da ya zo Sokoto, Clapperton, wanda ya suka Muhammadu Bello, ya ce Muhammadu Bello ai shi sharifi ne daga Tilmisan, ya gaya mishi suna. Ya zo Sokoto, aka zauna, aka kyakkyawan mu'amala da shi, aka ba shi gabaci, ya ba da sallah, ya kare ya tafi. Daga baya sai Muhammadu Bello ya haɗu da shi Abdullahi ibn Fodio, sai ce ina baƙonka? Ya ce wacce wani daga cikin ce wanda ya ce ma ya zo daga Tilmisan. Ya ce oh sharif. Ya ce ba sharifi ba ne, ba sharifi ba ne, ce kafiri ne, kun ba daga Tilmisan yake ba, daga Ingila yake, ƙasar wa'annan nasaru kaza kaza kaza, ga abin da suka zo su yi. Sai shi Abdullahi ibn Fodio ya amfani da karama ya bayyana mishi komai game da Clapperton. Ana haka sai Clapperton ya sake zawa maya ta biyu, ya shigo Sokoto, sai ya je fadar Muhammadu Bello. A lokacin shi Abdullahi ibn Fodio ya rasu. Yana shiga, marmakon Muhammadu Bello ya tambaye shi a matsayin sharif wani daga Tilmisan a Tilmisani, sai ce mishi Clapperton. Daga nan sai samu bugun zuciya, wanda shi ya sanadiyar mutuwar shi a Sokoto, har aka yi mishi kabari a wata anguwa da ake kira titin, ana kiran shi Clapperton Road a halin yanzu. Kabarin shi yana nan Sokoto. To sai suka fara shiga cikin musulmai su binciki shin abinda suke dasawa ya nuna. Sai a zo a haɗa shopping, wannan yana buƙatar kaza, wancan yana buƙatar kaza, wancan yana buƙatar kaza. Sai a yi shago, a kawo mai shago list, ina buƙatar wannan da wannan da wannan da wannan. Sai mai shago ya ɗauko ɗaya biyu, ya ce saura ka je shagon can ka saya. A ba ga su a shagon ka ba, a'a na samu ciniki wancan bai samu je gurin shi. Sai su ce to lokaci bai ba. A haka a haka har suka kai ga lokacin da in suka shigo kasuwa, wannan ya ce zo ka saya gogarin, wancan ce a zo guri na. Suka ce to yanzu lokaci yayi. Sirrin da kenan, idan ya zamanto al'umma kowa yana so ma kanshi abin da yake so ma dan uwan shi, to in aka kawo muku hari za ku zama dependents kuma za ku yi attacking. Saboda me? Kowa ba shine mahi muhimmanci ba. Ya za a yi kada al'umma ta faɗi? To ba mai iyawa da ku, saboda duk wanda ya tinkare ku za ku tinkare shi. Amma in ya zamanto kowa kanshi yake so, to da an kawo hari gudu ake yi, saboda kowa yana so shi ya tsira. Amma in kuna ta haɗe, kuna kabun yanin wahid ya shuddu ba'du ba'dan, to ba kai na nake diba, al'umma nake dibi, to ba zan gudu ba, zan tinkari wanda ya zo, sai ya zamanto ba a iya nasara akan mu. To mazmunin hadisin kenan, ya zamanto kowa yana son kowa yadda yake son kanshi.
In aka zama haka nan, ba za ka zuba shara garko wani ba yanda ba ka so a zuba maka shara, ba za ka zalunci ɗan wani ba yadda ba ka so a zalunci ɗanka, ba za ka yi wani ƙarya ko ƙazafi ba yadda ba ka so a yi maka ƙarya ko ƙazafi. Sai ya zamanto al'umma sun zauna lafiya, an so juna, an ƙaunaci juna, an samu ci gaba. Idan na samu vacancy a wani office, ƙilan duk gidanmu ba wanda ya cancanta, sai in ce ban da buƙata, inda dai akwai kaza. Saboda me? Saboda ana nafsi nafsi. Amma in ya zamanto kana kallon mujtama, an samu vacancy, ka gidanmu babu mai buƙata, sai ka kalli wani ido, Allah ka bincika an goma akwai mai qualification kaza. Sai a ce eh, akwai mai qualification kaza, da Allah ya kawo takardun shi. Kilan baka ma san shi ba. In ya kawo takardun shi, kai yi mishi hanya ya samu, gobe wurin shi in ya samu wani vacancy, wa zai fara tunawa? Kai. Kenan da kana ganin kamar ka ɗauki abu ka kai wani gida, ba kai wani gida ba, ka ɗauko ɗan wani gida ne ka mai da shi ɗan gidanku. Ƙilan ka diba duk ƴaƴanka ba wanda ya haddace Alƙur'ani, ga admission na samu wata ƙasa ana buƙatar mahaddaci Alƙur'ani, ka nema duk anguwar kuwa ke da hadda Alƙur'ani, wane zo je ka. Daga lokacin duk ilimin da ya samu a can ya dawo ya karantar, to kana da sadaqatul jariya ta ilmun yuntafa'u bihi. Duk da kai baka da ilimi balle ka karantar, amma ka ɗauki wani ya je ya karanto ya dawo, to duk wannan ilimin da zai ba su ya zama ilmun yuntafa'u bihi laka. Ka zama kamar ga kai ba malami, amma sai ka tashi lahira kana da irin record ɗin da malamai suke da. An karantar da hadisi, baka haddace hadisin ba, amma ka yi ma wani hanya ya haddace ya karantar. Baka haddace Alƙur'ani ba, ka yi ma wani hanya ya haddace ya karantar. Sai ya zama kana da wannan a cikin littafinka. Kuma al'umma ku sai ya zama akwai yawan malamai a cikinta, a rinka amru bil ma'ruf wa nahy munkar, sai ya zama to jikokinka da ƴaƴanka da kamakunninka sun zauna lafiya saboda ƙasa tana zaune lafiya. Rahul hamsatu illa Aba Dawud. Mutum biyar suka roto shi banda Abu Dawud, wato Buhari da Muslim da Nasa'i da Tirmizi. Wa anhu, har wayo an karbo daga Anas bin Malik, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: thalathun man kunna fihi wajada halawatul iman. Abu uku duk wanda ke da su ya samu jin daɗin imani. Na farko, ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zamanto Allah da manzansa su ne mafi soyuwa gare shi ga duk wani abu wanda ba su ba. Wannan shine hadisi na farko da makaranta yau na hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Na biyu, wa ay yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ya zamanto kana son mutum ba don komai kake son shi ba sai don Allah. Anan idan soyayya don Allah ce, ba za ta kare ba. Kuma idan soyayya ta don Allah ce, ba za ka goyi bayan rashin gaskiya ba. Wanda kake so khalisan liwajhin lahi, in ya ɗauko rashin gaskiya, ba za ka goyi bayan shi ba, saboda dama kana son shi ne don Allah ya yarda da kai. To ya ɗauko abin da yake fushin Allah na, sai ka ce a baba, wannan da ka ɗauko ba daidai ba ne. Sannan wa ay yakraha ay ya'uda fil kufri kama yakrahu ay yuqdhaf fin nar. Mutum kuma ya ƙi ya koma cikin kafirci kamar da yake ƙin a jefa shi wuta. Me wannan nukɗa ke nufi? Tana nufin ya zamanto imaninka imani ne na gaske. In za ka yi sallah, ka san da cewa rashin sallan nan zai kaɗa ka wuta, to za ka yi sallan kamar yadda ba ka son a sa ka wuta. Idan ka ga wani abu wanda aka ce in mutum ya aikata wannan ridda ne, sai ka kalle shi ba a matsayin ridda ba, a matsayin in ka aikata shi wuta za ka ji. Sai ya zamanto kana ƙin saɓawa Allah, kana ƙin fasikanci, kana ƙin kafirci kamar yadda kake ƙin shiga wuta. Wata rana wani bawan Allah ya ga wata mata yana bala'in son ta, kuma matar ta ɓace, shi ma ɓace, sai suka haɗu a cikin daji. Ta ɓace sai ta faɗo gidan gonar shi, matashi ne. Sai ya ga duniya ba matar da yake so kamar ta, kuma sai ya ga ta burge shi, yana sha'awar ta ƙwarai. Sai ya zo ya kunna wuta cikin dare yana ibada. Duk lokacin da ya ji sha'awanta ta bugi zuciya, sai ya je ya kada kafa cikin wuta.
In ya ji zafi sai ya ce to wutan jahannama ta fi wannan raɗaɗi, sai ya koma ci gaba da ibada. Can in sha'awa ta buge sai ya sake zuwa ya kada ƙafa wuta. In ya ƙone sai ya ce mata wutan jahannama, ya ce ma zuciyar shi wutan jahannama ta fi wannan zafi. Sai matar nan ta fara kallon shi, gashi dai da Siffin mutanen kirki, gashi ya taimake ta har ta ji tana ƙaunar shi, amma kuma gashi mahaukaci. A jima jima da sai ya sa kafa cikin wuta don me? Gari ya waye sai ga dawakai an zo, aka zo aka ganta shi 'yar sarkin garin ci. Aka koma da ita gidan sarki, sai ta ba da labari, sai babanta ya kira shi ya ce ina so in tambaye ka, yata ta kwana gurinka, baka taba ta ba kuma baka san kowa ce ba, kuma ta ce ta same ka tsawon dare kana ibada. Ya ce haka ne, amma ta ce ta ga kana sa kafa ka cikin wuta, me yasa? Ya ce ranka da sha'awar ta kama ni, duk lokacin da na ji ina sha'awarta sai in kaɗa kafa ta wuta domin in tuna da cewa yin zina yana kai mutum jahannama. Sai uban ya ce kana son ta? Ya ce ina son ta. Ce to ka je na baka aurenta. Man taraka shay'an lillahi, duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai awwala mishi mafifici daga cikin shi, da gare shi, ko kuma ya bashi shi. Rawahul khamsatu illa Abu Dawud, Aba Dawud. Wannan ma mutum biyar suka roto shi, Buhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi banda Abu Dawud. Wa anhu, har wayo an karbo daga Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce ayatul imani hubbul ansar, alaman imani son ansar, al ansar mutanen Madina. Mutanen Madina wayanda annabi ke magana, don da annabi sai ce ahlul Madina, annabi ce al ansar, wato wayannan da sahabbai suka isko suka taimaki mutane da duk wani mai ɗabi'a irin tasu. Wa ayatul nifaqi, shi ko alaman munafunci bughdul ansar, kin mutanen Madina, lansarawa. Duk wanda kaga, idan kaga zuciyarka tana begen Madina, tana son mutanen Madina, tana son masu hidima ga Madina, to alama ta cewa kai mai imani ne. Idan ka ji zuciyarka tana kin mutanen Madina, tana kin garin Madina, to alama ce ta kai ba mai imani ba ne. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina tana koran munafukai kamar yadda wuta take koran datti daga ƙarfi. Idan ka sa ƙarfe, ko da ya tsatsa, ka zuga, ka zuga, ka zuga a wuta, wuta ta kama shi, za ka ga tsatsan tana tashi, tana ɓallewa, tana barin ƙarfe. To haka Madina take koran munafukai. Rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Buhari da Muslim da Nasa'i suka rawaito shi. Wa Ali, an karɓo daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah shaidar shi, kala ya ce wallazi falaqal habbata, na rantse da ubangijin da ke ɓare ƙwaya ciyawa ta fito. Wa bara'an nasmata, na rantse da ubangijin da ya talicci ƙwayar halitta, wato cells. In aka ce nasma, ƙwayar halitta mai rai mafi ƙaranci shine cells. Innahu la ahadun nabi, wallahi wannan abin da zan faɗa alƙawarin annabi na ilayya gare ni, in ji Ali ibn Abi Talib, Allah yuhibbani illa mu'min, ba mai so na sai mumini, wala yubghidani illa munafiqun, ba mai kina sai munafiki. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, wa Tirmizi da Tirmizi, wa Nasa'i da Nasa'i. Me yasa Ali ibn Abi Talib ya zama ba mai son shi sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki? Ali ibn Abi Talib shi kaɗai ne ɗan adam ɗin da duk wata dangantaka da zaka iya samu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ita, kuma babu wani banda shi. Shi kaɗai yake ɗan uwan Annabi, ɗan uwa na jini, makusanci, mafi kusanci, wanda da mahaifin shi da mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam uwa ɗaya uba ɗaya. Tsatsatar Annabi ya tashi a cikin gidan Annabi. Annabi ya girmar da shi kamar yadda kake girmar da ɗanka.
Surukin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana auren 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sahabin Annabi, kuma ɗaya daga cikin sabiqun al-awwaluna, bal makaɗaici a cikin sabiqun al-awwalun. Lokacin da Annabi ya fara kira zuwa ga musulunci, wanda ya fara imani da Annabi sama shine Khadija, Khadijatul Kubra, wadda mace ce matar Annabi mai hankali, mai shekaru, don ta ma girbi Annabi. Don haka shekarunta sun kai shekarun da za ta gane daidai, ta gano ba daidai ba. Mutum na biyu shine Ali ibn Abi Talib, ƙaramin yaro wanda a daidai ya je ya wasa, daidai ya ji kasala, amma ya je ba abin da ke burge shi illa sallah. A daidai ta shiga alƙibla. Na uku shine Abubakar Siddiq, wanda shi kuma shi ma yana da wasu kawas waɗanda shi kaɗai ke da su. Na farko, abokin manzon Allah wanda suka tashi tare, ɗaya daga cikin sabiqul awwalun, abokin hijiran manzon Allah wanda shi kaɗai ya samu wannan damar. Sannan surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma halifar Annabi na farko. Ali da Abi Talib shi ma yana da wannan daraja ta zama ne khalifan Annabi. Lokacin da ana ginin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda nuna cewa wai imani a nan ba ana nuhin imanul kufri ba, ba ana nuhin imanin da yake duhu kufurin ba. Nifaq ɗin nan ba ana nuhin nifaqun mukhrijun min al-milla ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu yana gina, ana gina masallacin Madina, Ammar bin Yasir radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ko mahaifiyar shi ita ce farkon wanda ta fara samun shahada, sannan mahaifin shi, Allah ya saukar da aya ta musamman akan shi, aka sassauta musulmai akan shi. Ana ɗaukan bulo ɗaya, sai yana ɗaukan bulo biyu, sai Annabi ya kalle shi ce, "Wai Ammar, taqtuluhu fi'atul baghi." Kai ci Ammar, wasu jama'a azzalumai albaghiya za su kashe shi, amma meye matsayin su? Allah ya gaya mana cewa idan mutane biyu yan uwanku suke faɗa, me za ku yi? Ku yi sulhu tsakaninsu. Idan ɗaya ta yi zalunci akan ɗaya, to ku yi faɗa da wanda ta yi zalunci har sai ta dawo ma gaskiya. Faqatul lati tabghi hatta tafi ila amrillah. To duka wannan da wayannan ayoyin da wancan taqtulu fi'atul baghiya da wannan hadisin, duka suna koyar mana abubuwa ne guda uku. Na farko, cewa son Aliyu imani ne, kin Aliyu munafunci ne. Na biyu, cewa abin da ya faru tsakanin Ali ibn Abi Talib da sahabbai, Ali ibn Abi Talib shi yake akan daidai. Na uku, wayanda suke faɗa da Ali ibn Abi Talib ƴan uwanmu ne musulmi, ba zai kore su da imani ba, faɗa da shi ba zai hishe su daga cikin musulmai ba. Shi ne aka ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, amma idan ɗaya ta yi faɗar ɗaya, to ku yi faɗar ɗaya hatta tafiya ila amrillah. Me yake nuna? Da ƙarshe za su dawo. Shi yasa lokacin da aka tambaye shi game da khawarij, ya ce, aka ce kafirai ne, ya ce a ai gudun kafirci ya kasu inda suke. Munafikai ne, ya ce ai munafiki bai la yazkurullaha illa qalila, su kuma qalilan min al-layli ma yahjaun. To me yasa kai faɗa da su? Yace ƴan uwanmu ne, suka yi faɗa da mu, shedan ya zuga su, suka yi faɗa da mu, kuma muka yi faɗa da su don su yi faɗa da mu. Ka dibi adalci irin na Ali ibn Abi Talib. Sun ce Ali ibn Abi Talib kafiri ne, duk wanda bi shi kafiri ne, kashe shi ibada ne. Aka ce mai wanda suka ce ma kafirai kafirai ne, ce a ai gudun kafirci yasa suka aikata abin da suka aikata. Munafikai ne, a ai munafikai ba su zikirin Allah, ba ku gani su koyo shi zikirin Allah suke yi. To menene su? Shedan ya ruɗe su, suka yi faɗa da mu. To don sun yi faɗa da muka yi faɗa da su, ba don halin su ba. Muslim da Tirmizi da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. An Abdullah ibn Amr, an karbo daga Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, Allah shi da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce, Al-muslim, musulmi na gaske. Wannan ana maganar mumini, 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 yanzu za a maganar musulmi. Zaman ka musulmi ba yana nuna cewa kana da cikakken imani ba. Qalat al-arabu amanna, ta yi mana bayanin komai. Al-muslim, wanda an musulmi na gaske, man salima al-muslimuna, wanda musulmi suka tsira, min lisanihi, daga harshensa, baya zagin su, baya yi musu kazahi, bai cin mutuncin su, bai kulla musu sharri da baki. Wa yadihi, da hannunsa, bai sa hannu a cikin mutanen musulmi, bai bugun musulmai, bai yi musu sata, bai taɓa iyalinsu. Wal muhajir, shi kun mai hijira na gaske, man hajara ma nahallahu anhu, wanda ya kaurace ma abin da Allah tabaraka wataala ya haramta. Rahul hamsatu, Buhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi suka rawaito shi. Wa zara Tirmidhi, Tirmidhi ya ƙara, wa Nasa'i da Nasa'i. Wal mu'minu, shi ko mu'mini, man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwalihim, wanda mu'mine suka amince mishi ga jininsu da dukiyoyinsu. Akwai bambanci tsakanin man salima da man umina. Idan aka tsira kai baka taba ba, amma idan aka amince maka to an san ba za ka taba ba. An fahimta? Shi musulmi tabawa ne baya yi, amma mumini an san bai tabawa. Misali, wata mata da ke ba labari yadda aka yi ta musulunta, ta tsira ga hannun musulmai amma bata amince musu ba. Ta je aikin hajji ƙasar Jordan, yadda Kiristoci ke zuwa. Sai ta sauka hotel, sai ta shiga lifta tare da wani Balarabe. A lahaja irin tasu, in kana son ka ce kulluhum, za ka ce kilhim, kulluha, kilha, haka suke cewa kilha. Tana cikin jirgi, tana cikin lifta, sai ta je na magana, shi na magana, sai ta ya ce kilha. Ta ce to na kawo kaina mahalaka. Mun sai da Turanci aka ce kill her, me yake nufi? Kashe ta. Amma a Larabci kill her, dukan ta gaba ɗai. Ish tabghi a haza am haza, kill her, me kake so, wannan ko wannan, duka. Ita kuma sai ta ɗauka ana maganar kashe ta ne. To tana jiran me zai mata, tana tunanin defense. Ha aka sauko lifta ya kama gaban shi, ta kama gabanta. Ta koma shiga mota, ana magana, sai ta ga ana magana kuma wani sakciya kill her. Ce a su wannan ba su da fata sai kashe mutane. Sai ta je ta tambayi wani, kuma ta gani ba kashe ta ba. Aka yi ɗaya, biyu, kuma duk abubuwan da ake mata sai ta ga kamar na karamci ne. A bata abinci, sai ta kici abinci don ta ji an ce kill her. To maybe cikin abinci akwai guba. In aka bata wuri ba ta yadda, komai ba ta yadda. Ana karrama ta amma ba ta yadda, saboda tana ta ji ana cewa kill her, kill her, kill her. Sai ta tambayi wani, "What is the meaning of kill her in Arabic? What is kill her in Arabic?" Ya ce, "Kill her, اقتلها." Ce, "Ah, Arabs are saying kill her, kill her." Ce, "Ah, kill her jami'uha, everything." Ce, "I thought they are trying to kill me. Na ɗauka kashe ni za a yi, ana cewa kill her, kill her. Wai ashe suna nufin everything." To daga nan sai ta fara tunanin shi wai wayannan mai wane ne musulmai? Eventually dai labarin yana da yawa, sai ta musulunta. Muna da lokaci? Minti 5? To za mu iya karanta hadisi ɗaya. Shi ne ya ce wal muminu, mumini, man aminahu nasu, wanda mutane suka amince ma, ala dima'ihim, ga jininsu. Sun tabbatar ba zai kashe su ba, sun tabbatar ba zai ji musu rauni ba, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, ba zai musu sata ba, ba zai yaudare su ba, ba zai ci amana su ba. Wa anhu, har wayo an karbo daga Abdullahi Ibn Umar, anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayyul Islami khairu, wani nau'i na musulunci ne yafi zama alkhairi, yafi kyau?
Qala, ya ce tut'imu ta'am, wato wane aiki na musulunci ne min anwa'il amal, wani aiki ne na musulunci yafi zama alkhairi, yafi kyau? Annabi sama ce mai tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, ka karanta sallama, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Anan hadisin yana koya mana abu biyu. Na farko, a addinin musulunci babu aikin ƙwarai kamar kyautata mutane. Shine wani yake cewa ta'amukum fi butunir rijali khairun min ibadatikum fi butunil masajid. Abincinku a cikin cikin mazaje yafi ibadanku a cikin masallaci. Ba ana nufin ku bar ibada a cikin masallaci ku je ku caccin da mutane ba. A'a, da ka kwana masallaci kana ta nafilfili, kana ta nafilfili, gara mutane su kwana ƙoshe da abin da ka ciyar da su. Me yafi? Ka haɗa duka, ka kwana ibada ka ciyar, ka kwana ibada ka taimaki wanda bai da, ka kwana ibada ka ba mutum muhalli ya zauna, ka kwana ibada ka suturtar da mutum, ka kwana ibada ka biya medical bill ɗin wani bai da lafiya, me aka rubuto maka, nawa ne, a shi je ka sayi magani. Ka dinka fitar da mutane daga cikin bakin ciki. Kuma wa afshu salam, ku watsa sallama, ka yi sallama ga man ta'arif, wanda ka sani. Ba kawai salamu alaikum ba, ya ga aikin salamu alaikum gare ka. Salamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ka. Ka ce mutum salamu alaikum, kai mai sata, ina aminci yake? Ko ka ce mutum salamu alaikum, an jima ka da an ce mai kato, ka ci suna ne, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, wanda bai ji ba bai gani ba, ina aminci yake? A'a, in ka ce salamu alaikum, to ka biyo da aikin salama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Rawahul hamsatu, mutum biyar suka rawaito shi, Buhari da Muslim da Nasa'i da Abu Dawud, illa Tirmizi, banda Tirmizi. Ana Bi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-imanu bid'un wa sab'una, imani ya kai 70 da wani abu, au bid'un wa sittun, ko kuma imani ya kai ressan imani, shu'abul iman sun kai 60 da wani abu. Abinda aka ce ma shu'ab shine a ce wannan gashi shine headquarter, amma na da branches. To branches na imani sun kai 70 da wani abu ko 60 da wani abu. Bid'un wa sittuna shu'uba sun kai reshe 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah. Mafifici daga cikin shine faɗin la ilaha illallah. Me yasa ya zama mafifici? Saboda shine miftahul iman. In baka da shi, duk abin da ka aikata baka da imani. In dai baka da la ilaha illallah, to duk abin da ka yi baka da imani. Kilan mutum zai ɗauke shi kamar sili, ai kowa na iya zuwa ya bi addinin da ya bi. Gwada zuwa America. In ka je America sai ka ce baka yarda da existence na ƙasar America ba, ka ga me zai faru da kai. Ka ce ma ɗan sanda America, nan United States muke, ni I didn't believe in the existence of the country. Ka ga me zai faru da kai. Za su barka? To Allah da ya halicce ka, nan ba ko ƙasar ku ba da ba zuwa kai ka ce kai ƙasar nan ba kawai da ba, ko ka ce kai wallahi kana bakin ciki da existence na America, kaga za su ƙyale ka? To Allah da ya halicce ka ce babu shi, ko kuma kai baka yarda da shi kaɗai kamata a yi ba, za ka iya bin wani abu daban, sannan ya soka. Shekaran jiya wani ɗan siyasa a Kano, ba gwamnati ba, cewa yi a yi ma mai sunan mutumin, shugaban Kwankwaso, a yi ma Kwankwaso tawaye, a bijire ma gwamnati idan gwamnati ta ce za ta soki sarakunansu. Yanzu yana gidan yari. Amma wani ce a bijire ma Allah, a ce a ɗauki hukunci a kai ne, ku ce wai kun cika tsaurin addini. To abu na farko shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, qaulan wa amala.
Wa'adnaha, mafi kankancinta, imadatul adha tariq, cire abin da zai cutar da al'umma ga hanya. In aka ce mafi kaskanci fa, ba wai bai da daraja ba, in baka yi shi ba baka da imani. Idan har imaninka zai barka ga wani abu wanda zai cutar da mutum ka ƙyale shi, to imaninka ba ma imani ba ne. Shine adhaful iman da ake ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati bi lisani, fa illam yastati bi qalbihi, sai ake ce fa zalika adhaful iman. Me ake nufi shine idan har in aka saba wa Allah ko ciwo baka ji, to baka ma da imani. Mafi karanci imaninka in an saba ma Allah kuma sai aka zo kalmar istida'a, baka iya yin komi, an fi ƙarfinka, to ka ji baka ji daɗi ba. Ya za a gano baka ji daɗi ba? Kar ka zauna inda ake yi. Amma kai ka je fati an yi ni ana rawa da kai, an sha giya, ko da baka sha ba kana dariya kana nishaɗi, sannan ka ce baka ji daɗin da aka sha giya ba. Ƙarya kake yi. In baka ji daɗi ba ranka zai ɓaci. Wurin da wani ya ce kun ga wannan shege ne ba maman shi zina ta haife shi, za a ga ranka ya ɓaci. Saboda me? Saboda an zo da abin da yake kana ƙin shiga zuciyarka. Bai yiwa a yi abin da baka so kuma kai dariya, ba shi ba. Wani hadisi yana buƙatar dogon tafsir. Wal haya'u, kunya, shu'batun min al iman, wani refi ne daga cikin imani. Menene kunya? Wa zai ga mana menene ma'anar kunya a addinance? Kunya shine kasa yin abin da Allah ya ce a bari, da kasa barin abin da Allah ya ce a yi, shine jin kunya. Amma don ka fito duk kana wani make-make, an jima an gan kana shan giya, ko kana ayi sallah kai kana ji kana gani har a ƙara sallah kana zaune, ba shine kunya ba. Abinda a kunya shine kasa aikata muharramat da kasa barin ma'amurat, shine kunya. Babu wani abu wanda a cikin kunya banda shi. Mutum ya zo ya ce ka abi Allah, wai kunya ta nika ji ka bishi, ba kunya ba ne, iskanci ne. Abinda a kunya shine kana girman mutum sai ya ce maka je ka ɗauko min karo, ka ce mishi a nan faɗai, shine jin kunya. Amma duk abin da bai hana ka keta alfarman Ubangiji ba kunya ba ne, ba kunya ba ne. Shi yasa aka ce la haya fi din, babu jin kunya a cikin abin da yake addini ne. Duk abin da addini ne, in dai addini ya ce kai haka nan, to ba magana wai ina jin kunya ban iyawa, ba shi ba ne kunya. Abin da a kunya shine yin abin da addini ya ce ai. Wannan hadisin za mu tsaya a nan, wani sati za mu buɗe ma'anar hadisin insha Allah ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina astaghfiruhu innahu kana ghaffara. Wa sallallahu wa sallim wa arham wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.